Wannan ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, sai ta ɗauko wato takarda da biro da alƙalami ta karta mashi wasu baituka masu girgiza rayuwa. Amma mutum nawa ne yanzu yake ɗan samun lokaci ya karta ma matar shi baiti na waƙa? Wannan kuskure ne, ba ƙaramin kuskure ne. Dan ali ka saba da iya waƙa, in ka kuma gida ka zauna ka karta mata waƙa. Wannan tsari ne na soyayya. Mu ba mu yi da mun ɗauka matan mu kawai matan mu ne da za ku haɗu lakum fatuwa ku annashi shi kenan. Inda abin da ake so ka murza zaren soyayya, ka ja abawa soyayya tsakanin da matarka. To amma ina idan mutum ya zama wani abusan kamɗari da a gida. Ina fatan kun ko ya kamata a ce matan mu su rinka jin laushin mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai ga yana gudajje da iyalin shi a cikin gida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa ya ce ina ta masu tankaɗe. Alai mu zakira na sami gida sarra'u na zaune kana tankaɗe kana. Eh, wannan zai samu lada. Zai samu lada. Annabi Muhammadu duk duniya ba wanda ya kai darajar shi. Amma ga shi na ta masu aikin gida. Ana ta masu aikin gida. Zaka irin waɗannan abubuwan shi ke sanya musu wani sanyi a cikin zuciyarsu. Gaya musu lafuzza masu daɗi. Shi yasa mafi yawancin matayenmu da zarar suka je asibiti aka auna su sai aka samu su da hawan jini. Wato rashin lafuzza masu daskare jinin jiki daga mazajen su yana ja musu waɗannan abubuwa. Amma ka nemi zance ka gaya ma matarka, ka jeho mata zance na soyayya, ka jeho mata wani shuki ta duka, ta kamar za ta faɗi ta zauna. Abubuwan da ya kamata a dinga yi. Su mata ɗaya ne. Ya kai ga manzon Allah na gaya musu maganganu masu taushi, maganganu masu daɗi, maganganu masu wato ratsa jiki. Har ya kai ga suna samun damar ma da za su tambayi manzon Allah. Ka diba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mace ta je hau mai tambaya. Nana Aisha take ce mashi, ya Rasulullahi, yaya soyayya ta take da kai? Yan uwa ku diba. Yaya soyayya ta take da kai? Yaya wazurhin soyayya ta take da kai? What how wani extent soyayya ta kai? Yace soyayya ke tsakani na da ke kamar wato sarƙa ce wadda aka zubo. Duk inda aka ɗauke ta sarƙewa za ta yi. Sarƙewa za ta yi. Haka da kowa gaba. A zubo da kasa mai yawa a ce ka kwashe ta. In ka kwashe ta a ce ka kwance ta, za ka iya? Za ka iya. Ko wani ya sarƙa ta wayan mata aka nade ta ba ka iya kwance ta. Yace soyayya ta tsakanin ni da ke kamar kaca ce wadda aka zubo. Duk inda aka ɗauke ta ta sarƙe da juna babu rabuwa kenan. Yan uwa kun gani. Kan na ana son mutum a wajen iyalin shi ya zama mai tarin hikima ba mai hukunci ba. Mata ba a yi masa hukunci sai dai hikima. Mata ba a tahiyar da su da hukunci sai dai da hikima. Duk lokacin da ka ce mata da hukunci za ka tahiyar da su, to babu ran da za ku zauna lafiya da kai hasu. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na zaune cikin iyalin shi, sai ɗaya daga cikin iyalin shi masu albarka ta ce mashi, ya Rasulullahi, wa kai so cikin mu baki ɗaya mu matan ka? Dan uwa ku ji wannan tambaya. It's a very critical question, ha? Kana ganin ta very simple amma very very critical. Very very critical. Ya ce wa kai so duk cikin mu? Me kuke tunanin take son a ce? To kuma kai da aka ce ita kun ga ai al'amari zai kai za ta ba da wata ansa a wani wuri. Wani wuri za ta je ta ba da wata ansa. Sai ce mata ita. To amma sai ba ta wani. Sai ya ɗauko dinari ko dirhami, sai ya ba ta wannan dirhami. Sai ce kaki gaya ma kowa na baki wannan dirhami. To ki sa ki sa abin da ya ce. Kaki gaya ma kowa. Ga shi an gama ta ake santa kuma ba ta dirhami. To idan ya je ɗakin iyalin shi kowace waɗannan iyali masu albarka guda tara, duk wanda ya je sai ba ta dirhami guda, sai ce kar ta gaya ma kowa. Ita kaɗai daga shi sai ta kawai. Very good. Sai da aka gama kewaya baki ɗai, wata rana an zo majalisa an zauna ta gidan Rasulullahi. Ana taɗi da iyali. Sai wannan ta farko ɗin dan ta ce mashi kana iya faɗin wannan magana gaban kowa, kuma bacci ya ce ita. Ta ce kana faɗin wannan magana gaban kowa. Duka ce. Sai ce to bayan an zo sai take cewa, ya Rasulullahi, duk cikin mu nawa ka hiso? Sai ce wanda na ba dirhami guda nace kar ta gaya ma kowa. You have to be very intelligent. Mata sai da intelligence. In ba haka ba za su tafiyar da kai.
In ba haka ba za su da kai. Mace ko ƴar ƙarama ce, sarki ce a gidanta. In ka ce ba za ka bi ta a hankali ba, za ta sa ka fito ba wani. Za ta sa ka fito ba wani. Ko ƴar ƙarama ce, bi ta a hankali, sunan ta mace. Wani mutumi an ya zama negatively charged, gida an ba shi caji, an ba shi caji, yanzu ka ba ta Nokia. Kuma mata guda ce, kuma yarinya ce. Ya fito ya zauna, dattijo sai zuwa yake, sai zuwa yake. Sai wani yaro zai wuce, sai ce ka yaro wuce, in zo da kaya boko, ce yi. Ya ce share ƙasa, share ƙasa, ce rubuta mace, ce rubuta mace. Sai ce sakaran ɗori, ya sakaran ɗori. Sai ce rubuta mace, sai ce karanta mani, sai ce mace mace, ce alhamdulillah. Waɗannan mutane Allah ya yi su don su kashe. So duk yadda kake ganin mace karama, bi ta a hankali, sarki ce. Kan nan ita mace raƙumi ce, gaugawa ba ta tafiyar da ita, ƙarfi bai tafiyar da ita, horewa ce ta Allah. Duk wanda kaga Allah ta'ala ya hore mata, to horewa ce ta Allah. Allah ta'ala ka hore mana iyalin mu, ka hore mana iyalin mu. Allah ka sa iyalin mu su rinka.